Irin wannan ko fiye da wannan. Na wannan mutumi da ake magana, Banu Isra'ila, wanda ya yi wata 1000 yana sargafe da takobi yana yaƙi domin Allah. Shi kenan, manzo Allah a wajen Allah duk abin da ya faɗa Allah zai bashi. Malamai suka ce in an zo tashin kiyama, farfajiyar kiyama, an gama yawo ana neman ceto, za a ƙare a zo gun manzo don ya ceci mutane. To in ya zo, addu'ar da zai yi, cikin addu'a akwai abin da ake ce mashi sal tu'da, ka roƙa duk abin da kake so za a baka. To wannan addu'a ba sai an je lahira ba ne, tun a nan duniya. Manzo Allah da ya roƙi Allah ya ce, "Allah, ni al'umma na sun yi kwaɗayin wannan abu." Domin sahabbai da suke fira sai suka ce, "Ya Rasulullah, ina ba da mutum zai samu irin wannan?" Dan su sahabbai sun fi kowa kwaɗayin yaƙi saboda abin da ke cikinsa. Ai ko ba komai a cikin yaƙi, cewa wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun, wannan ya isa su kwaɗayi yaƙi, ko ya isa musulmi ya kwaɗayi yaƙi. To shikenan, da Allah ya ji wannan addu'a sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, "To shikenan, ba dai dare 1000 ba ne ya sarga yake yaƙi, to je ka mun baka." Shikenan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzo Allah, aka saukar da wannan sura, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha min rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Aka ba manzo Allah wannan sura, aka kuma ba da wannan dare. To malamai dama maganan manya haka yake, kuma manzo Allah ya ce ikhtilafu ummati rahmatu. Malamai sai suka ta magana, domin manzo Allah lokacin da zai sahabbai huɗu ba akan watan Ramadan yake ce musu ga watan Allah nan ya tunkaro ku. To sai yi musu majalisi mai yawa akan alfarma da girma da daren farko na watan Ramadan. To har sai sahabbai suka zaci to ko shi ne daren Lailatul Qadr. In aka ce gobe za a ɗauki azumi, to wannan daren na farko shi ne daren ɗaya ga watan Ramadan. To wannan daren maza Allah ya yi bayani sosai. To har a yau a haka ake. Wasu malamai suna ɗauka cewa daren farkon shi ne daren Lailatul Qadri, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme shi a dare kun wuturi na goman ƙarshe na watan Ramadan, shi daren Lailatul Qadri. Wani hadisi na cewa manzo Allah ya ce na ga daren Lailatul Qadri sai na manta, in ji manzo Allah, walakin una sali a sunna, ba na mantuwa, akan samu mantuwa ne don a samu wata sunna. Abubuwa kamar guda uku ko huɗu Allah ya ɓoye ba bayan Allah shi, ko malamai sun je bakin su ya haɗu a kai sai kuma su buɗe. Kaga Allah ya ɓoye mana daren Lailatul Qadr matukan ɓoyewa. Amma Allah ya ce dubu ku neme shi a dare kun wuturi na goman ƙarshe, an ɓoye shi. Sannan an ɓoye ma ɗan adam daren lokacin da zai mutu don ya ijtihadi ga baki ɗayan rayuwarsa. An ɓoye ma ɗan adam wane ne waliyi, wane ne waliyi, don kan mutane su ɗauki wanda ba waliyi ba ba komi ba. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hikimarsa da ya ɓoye waɗannan abubuwa, to sai ya sanya duk da haka Lailatul Qadri, Nana Aisha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kai 20 ga wata, ya rage 10 ga wata, ya rage azumi 10, yana naɗa shimfiɗansa gaba ɗaya, ba shi ba bacci, ba shi ba bacci, kuma baya bari kowa ya bacci a gidansa saboda ijtihadi a samu daren. Shi daren in aka lissafa shi duka kamar shekara 83 da wata 4 ne a lissafin malamai. To duk wanda ya dace da daren, to ya samu fiye da ladan da wancan mutumi ya samu. Don Allah ba ya ce daidai ba ne, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ya fi wata 1000. To wata dubun kuma shi ne shekara 83 da wata 4. Ya ce na ga daren Lailatul Qadri amma na manta shi, amma zan gaya muku alamomin shi. In dai daren Lailatul Qadri ne, zaka ji daren ba zafi, zaka ji daren ba sanyi, kuma daren zai yi haske, shedan ba zai iya rufe haske ba yadda yake rufe hasken wata har sai alfijir ta fito.